أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 4 miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin suratun Namli. A jiya mun tsaya ƙarshen ƙisa ta Annabi Sulaiman alaihi salam. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu shiga ƙisa ta wani annabin daban da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu a cikin wannan sura. Za mu tashi kan aya ta 45. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa laqad arsalna ila samuda aqahum saliha. Haƙiƙa tabbas mun aika wa samudawa ɗan uwansu Salih, an i'budullaha, akan ku bauta wa Allah. Fa idza hum fariqani yaqtasimun, fa idza hum fariqani yaqtasimun, sai gashi sun zama ɓangare biyu suna jayayya da juna. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana, dan me kuke gaggauta ko kuke gaggawa da mummuna gabanin kyakkyawa? Laula tastaghfiruna Allah, ina ma ku nemi gafara Allah, la'allakum turhamun, dan ku samu rahmar Ubangiji. Wannan kissa ita ce kissa ta uku a cikin wannan sura, suratul Namli. Mun karanta abin da ya shafi kissar Annabi Musa alaihi salam, muka karanta kissar Annabi Sulaiman, daga nan kuma sai wannan kissa ta uku, kissa ta Annabi Salih. Za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana mana bayanin cewa ya aika wa Samudawa ɗan uwansu Salih, ma'ana Allah ya aika musu manzo daga cikinsu, kamar yadda sunnar Allah ta gabata, yakan aiko manzo daga cikin mutane, ya bayyana musu gaskiya, ya bayyana musu ayoyi, ya yi musu wa'azi. A nan za mu ga an ambaci wani ɓangare ne na ƙisar Annabi Salih, wanda da a cikin Alkur'ani ba inda aka ambaci wannan abu sai a wannan waje. Ƙisar Annabi Salih ta maimaita a cikin surori daban-daban. Ya ishe mu misali surar da muka gama, suratul Shu'ara, mun karanta kisar Annabi Salih. To amma abin da aka ambata a nan babu inda aka ambace shi a cikin Alkur'ani sai a wannan sura ɗin. A kuma ita wannan sura, suratul Namli, dama ta yi mai da hankali ne wajen bayanin kisoshin Bani Isra'il. Kamar yadda muka ji an ambaci kisar Annabi Musa, wanda annabi ne daga cikin annabawan Bani Isra'il.
Aka ambaci Annabi Sulaiman, shi ma yana cikin Bani Isra'il. Sannan kuma aka zo aka ambaci wannan kissa ko wani ɓangare na kissar Annabi Salih, wanda bayan ta za a yi magana akan abin da ya shafi kissar Annabi Lut. Da haka dukkan waɗannan annabawa ne da suke ma'ana cikin Bani Isra'il. A nan za mu ga ba ambaci kissar Adawa ba, sai aka kawo ta Samudawa, wanda ko a suratul Shu'ara da muka karanta sai da aka ambaci Adawa aka ambaci Samudawa. Amma a nan za mu ga Samudu ɗin aka ambata, ba ambaci Adawa ba. Wasu malamai suka ce ita wannan sura wajen ba da labarin kissoshin da ke cikinta an yi mura'ati, an lura da ma'ana garuruwa, an lura da tsarin zamantakewa na waɗannan al'ummu. A su Samudawa suna zaune ne a gefen mamlaka, a gefen mulki na Annabi Suleiman, hanyar daga Saba zuwa Falasɗin. Su kuma mutanen Annabi Lut da za mu karanta kisarsu a gaba suna zaune a Urdun, wanda ita ma tana kusa da Falasɗin, wanda duk ma ana kiranta Ardu Falasɗin a wancan lokaci. To da haka kamar yadda siyakin ya taho, Annabi Sulaiman, idan aka wuce gidajen Annabi Sulaiman da jama'a shi, za a shigo alƙaryar Samudawa. Idan an wuce za a shiga alƙaryar mutanen Annabi Lut. To ita ma kissa sai ta taho da irin wannan jeri din. Da haka ba a yi maganar kissar Annabi Nuhu ba, ko Annabi Hud, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Shu'aib, kamar yadda aka ba da labari a wasu surorin, irin misali irin surar da ta gabata. A nan za mu ga an taƙaita mana kissar, an faɗa mana wani ɓangare ko wani faifai na kissar wannan annabi, Annabi Saleh, wanda ba inda ta zo sai a cikin wannan sura ɗin. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad arsalna ila samuda akhahum saliha. Haƙiƙa mun aika wa Samudawa ɗan uwansu Salih. Anan akhahum ɗan uwansu na nasaba, domin aika musu shi. Da me muka aika shi? A ni'budullaha, akan ku bauta wa Allah. Ma'ana wannan shine tushen saƙon da aka aika Annabi Salihu da shi zuwa ga Samudawa, su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kamar yadda muka yi ta maimaitawa, wannan shine tushen kiran dukkan annabawa. Dukkan annabawa sun zo da abauta wa Allah shi kaɗai, a bar shirka, a bar bauta wa wani abu wanda ba Allah ba. Bauta Allah kaɗai za a yi wa. Wannan shine abin da dukkan annabawa suka zo da shi. Sannan abubuwa kuma suke biyo baya wanda za a iya bambanta, ma'ana a babin shari'u kenan. Amma a babin tushi, a babin aqida, abu ɗaya ne suka zo da shi, shine kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai da tseratar da mutane daga shirka. To haka nan ma Annabi Salih abin da ya kira Samudawa kenan. Fa hum, ana wannan kira din, ana musu wannan wa'azi, sai ga su sun zama fariqani, sun zama kaso biyu, yaqtasimuna, suna husuma da juna. Anan da Allah ce fa iza hum, fa'un ɗin nan tufidu taqib, ma'ana abin da ake nufi iza din kuma fujaiya ce, ana nufin ana musu wannan wa'azi abin da zai baka mamaki, maimakon a same su sun fuskanci bautawa Allah sun bar shirka, a'a, kurin kwatsam sai aka same sun rabe sun zama gida biyu. Yaqtasimuna, kun ga an ce fariqani, fariqani musanna ne, ma'ana abubuwa guda biyu. A larabci ana ce mai musanna, a larabci akwai mufrad abu ɗaya kenan, akwai almusanna biyu, akwai aljam wanda yana fara daga uku abin da ya sama. To a larabci kuma idan abu ɗaya ne to za ka yi ishara, za ka yi nuni gare shi da abu ɗaya. Idan musanna ne za ka kawo alifu tasmiya, sai ka kawo alif da ke nuna guda biyu ne. Misali in ka ce guda ɗaya haza, idan biyu ne ka ce haza ne. To kaga inda yawa ne sai ka kawo jam'i, ma'ana hum ko ula'ika. To a nan da Allah ya ce fa'iza hum fariqan, sai gashi sun zama jama'u biyu. Sai Allah ya ce yaqtasimun, ba ce yaqtasimani ba, sai aka ce yaqtasimun, aka kawo jama'a. Saboda mai malamai suka ce domin kowane ɓangare akwai jama'a a ɓangaren. Ma'ana wannan ɓangare guda biyun da suka zama, kowane ɓangare akwai jama'a a tare da shi. To waɗanne ɓangare ne guda biyu? Shine ɓangaren muminai waɗanda suka yadda da Annabi Salih, suka yi imani da shi, suka yadda da bautawa Allah shi kaɗai, ɓangare guda kenan. Da kuma ɓangaren waɗanda ba su yi imani ba, kafirai, waɗanda suka kafircewa abin da Annabi Salih ya zo da shi, su kuma ɓangaren kafirai kenan. Kowane ɓangare akwai jama'a, amma ɓangaren kafiran ya fi yawa. Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul A'raf Ya ba mu labarin irin yadda wannan husumar ta kasance. Qala allazina istakbaru min qaumihi, qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi, manya manya cikin mutanen Annabi Salih wanda suka yi girman kai, suka ƙi karɓar gaskiya, suka ce wa lillazina stud'ifu, suka ce a waɗanda suka raunatar, masu rauni kenan, su ne muminan. Liman amana minhum, suka ce wa muminansu, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, ku yanzu kun san Salihu Allah ne ya aiko shi, ubangijin shi ne ya aiko shi, har kun yi imani? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai waɗannan masu rauni mu'minai suka ce mu abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala allazina istakbaru, sai waɗannan masu girman kai manya-manyan gari kafirai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma da abin da kuka yi imani mun kafirce. To shine ana Allah ya ce mana fa idza hum fariqani yaqtasimun, sai gashi sun zama ɓangare guda biyu suna jayayya da juna. Mana waɗannan suna ganin Annabi Salih ba gaskiya ya zo da shi ba, ba su imani ba, waɗannan kuma sun yi imani suna kara abin da ya zo da shi. Qala, yanzu a hakaito mana me Annabi Salih ya gaya musu, wani ɓangare na abin da Annabi Salih ya gaya musu. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al hasana, dan me kuke yin gaggawa ta hanyar aikata mummuna gabanin kyakkyawa? Ma'ana abu ne abun mamaki, idan abin da na zo muku da shi gaskiya ne, in kuka yi imani alheri ne zai same ku, da haka za ku samu alheri. Idan kuma abin da na zo muku da shi ba gaskiya ba ne, wannan jinkirin da za ku yi ko wannan imanin da za ku yi ba zai cutar da ku ba, gaba za ku gane. Babu yadda za a yi a ku ci gaba da tafiya a haka, dole ƙaryar makareci za ta bayyana. To amma ku maimakon ku yi imani, a'a, sai kuke yin sabo, kuke sabawa, kuka toge. Maimakon ku yi amfani da wannan dama ku karɓa abin da na zo da shi, sai kuka doge kuka ci gaba da aikata mummuna. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi lima tastajiluna bisayyi'a, dan me kuke gaggauta neman azaba? Kuna cewa a ya Salihu tana bima ta'iduna in kunta minal mursalin, in kai manzo ne ka zo mana da abin da yake faɗa. Dan me kuke gaggawa? Me yasa ba za ku bi abin a hankali ba? Ba ku ganin jinkirin abin da na faɗa bai zo ba alkhairi ne gare ku? Wannan da nace azaba za ta same ku da bata zo ba, ai alkhairi ne gare ku. Ku yi amfani da wannan mana, ku yi imani, ku gazgata. Dan me kuke gaggawa? Lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allah, ina ma ku nemi gafara Allah, ku tuba ku koma zuwa ga Allah, la'allakum turhamun, ko kwa samu rahama, ku nemi gafara Allah dan Allah ya muku rahama. Kun ga wannan magana ce ya gaya musu cikin tausasawa da kuma hikima, yana nuna musu ba daidai ba ne su zama suna neman azaba, suna cewa a kawo. Ba wannan ba shine hankali ba. Hankali shine ma'ana su tsaya su yi amfani da wannan lokaci da wannan jinkiri da aka samu, su gaskata shi, su koma zuwa ga Allah. Da aka yi kwadaitar da su zuwa ga tuba, laula tastaghfiruna Allah, ina ma za ku nemi gafara Allah, la'allakum turhamun, ko kwa samu rahama. Ma'ana yana kiran su zuwa ga neman gafara da tuba, ga komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan yake gwada mana ba daidai ba ne mutum ya dinga neman ruwa kansa musiba da bala'i. Akwai irin mutanen da kullum in za su buɗe baki ba za su faɗi alkhairi ba. Wannan ba daidai ba ne. In ka tashi yin addu'a, ka yi addu'a ta alkhairi. Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Allah ya ce dan adam yana addu'a da sharri, addu'ar da ya kamata ya ta alkhairi, amma shi sai dinga roƙon sharri. Wa kana al-insanu ajula, dan adam mai gaggawa ne, ba kuma a san gaggawa irin wannan lamarin. In ka yi addu'a ko da shekara nawa za ka yi, ci gaba da yi, kakka kusa. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana amsa addu'ar ɗayan kuma matuƙar bai gaggawa ba. Suka ce ya Rasulullah, me ya gaggawa? Manzo Allah ya ce na yi addu'a, na yi addu'a ba amsa ba. In mutum ya haka to ba za a amsa masa ba. Da haka ko kwana nawa kai ko shekara nawa kai kana yi, kada ka yanke, kada ka yi gaggawa, kuma ka yi addu'a ta alkhairi ga kanka, ga ƙasarka, ga al'ummarka, ga dukiyarka, ga komai. Ya addu'a alkhairi, kaka yi ta sharri. Ko abin hawa ne, waɗannan abubuwan da muke hawa, ƙarafan nan da muke hawa, kar ka yadda ya ɓata maka rai kai mai mummuna addu'a. Ka ce ma'ana Allah ya tsine wannan abin hawan nawa, Allah wajaran wannan, kar kai wannan, babu kyau.
In Allah ya karɓi wannan addu'a sai ya zama sharri a gare ka. Shine wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair. Dan adam yana addu'a ta sharri a gurin da ya kamata ya ta alheri. Me yakon ma'ana ya ce kai Allah ka kamun rangwame, Allah ka rangwanta mun, Allah ka kamun sauƙi, a'a sai ce Allah wajaran wannan abu. Sai yana ganin kamar ƙarfe ne ba wani abu, bai san kuma in abin wannan addu'a ta karɓo shi zai sha wahala. Da haka wannan duk kuskure ne mutum yayi wa dukiyarsa ko yayi wa kanshi ko yayi wa iyalanshi ko yayi wa al'ummar sa mummuna addu'a. Babu kyau, ba daidai ba ne. Ko da dabba ce ba daidai ba ne a yi mata. Ana tafiya manzo Allah ya je wani ko wata ya la'anci dabbarsa, manzo Allah ya ce waye mai la'anan na? Aka ce wane. Yace ƙyale dabban nan ta, ba za mu tafi tare da ita ba, saboda an riga Allah la'ance ta. Akwai ma'ana rashin alkhairi tafiya da abin da ya zama Allah anta. To waɗannan mutane su ɗabi'a su gaggawa suke. Da haka ya ce ku daina irin wannan gaggawar, ku nemi gafara Allah madaukakin sarki. Amma irin wannan gaggawa cewa mu abin da ake faɗa da ma ya zo kowa ya huta, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tatamannu liqa al'adu, kada ku yi burin haɗuwa da maki. Yadda yake da ƙarfi da jin cewa ni mai gaskiya ne da jin kaza, kada ka yi burin haɗuwa da maki. Ko da kana da gaskiya, an ce ga wani gawurtaccen matsafi yana kaza, ka ce ni so nake Allah haɗa mu, a'a kakkai. La tatamannu liqa al'adu wa sallallahu al'afiya, ku roki Allah lafiya. Manzo Allah ce fa idza laqitumuhum, in kun gamu da abokan gaba fasbutu, to ku tabbata kuma kar ku ja da baya. Amma karin farko kada mutum ya ce ina ma in gamu da kaza, ina ma in je gamu da kaza, ba ai wa kai mummuna addu'a, ba daidai ba ne. Da haka a nan ya ja kunnan su cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne. Me zai hana su nemi gafara Allah? Da haka dan me kuke ƙaryatawa me yakon ku yi imani? Dan me kuke neman azaba me yakon ku nemi rahama? Da haka wannan abin da kuke, ku nemi gafara Allah la'allakum turhamun, ko kwa samu rahama ta Ubangiji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce qalu
قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Na'am, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, suka ce mun canfa ka wa biman ma'aka, da wanda suke tare da kai, kun zama ba alheri a tare da mu ba. Qala ta'irukum inda Allah, ya ce to wannan canfi ku dai abu ne a wajen Allah, ayyukan ku ne, abubuwan da kuka yi ne, sakamakon wannan abin da kuka yi na canfi yana wajen Allah kuma za ku gani. Bal antum qaumun tuftanun, bari dai ko mutane ne da ake jarraba. Anan bayan Annabi Salih ya musu wa'azi, ya karantar da su, ya nuna musu gaskiya, me su imani sai suka ce qalu tayyarna bika, mun canfa ka, mana mu a gurinmu ba mu game da cuta da matsala ba da tashin hankali sai da ka zo. Wa biman ma'aka, da wanda suke tare da kai, ku ne musiban mu, duk abin da yake samun mu a garin nan to ku ne sababi. Shine ma'anar sun canfa shi. Suna ganin duk wani abin da yake zuwa na sharri to da gare shi ne. Ashe ɗabi'a ce ta kafirai ba ta musulmi ba, canfa masu da'awa zuwa gaskiya. A yau zaka ji wasu mutane suna cewa ai duk wannan musibu ba su faru ba sai da masu da'awa suka zo, sai da wanda suke cewa abu sunna suka zo, sai da ƙungiya kaza ta zo, sannan wannan musibu. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, canfi ne. Ka ce wai kaza bai faru ba sai da suwana suka zo, ka canfa suwana din. Haka aka yi wa annabawa, wanda kuma kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai. Babu yadda za a yi mutumin da zai kira ka zuwa ga bautawa Allah, zuwa ga bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zama shine musiba. Shi yasa a nan ku lura Annabi Salih ƙarshe cewa bal antum qaumun tuftanun, jarraba ku ake yi. Wannan abin da kuke gani jarraba ku Allah yake yi. Dan haka da da'awar ta zo ana karantarwa ana ilmantarwa kuma kaza ya zo dan Allah ya jarraba ku, yaga za ku tsaya akan gaskiya din ko za ku kauce. Kamar yanzu mutanen da za su koma gefe ne su ce ai ƙungiyoyin ta'addanci yanzu a duniya dukkanin suna cewa su Ahlus sunna ne. Da haka Alƙa'ida sun ce su Ahlus sunna ne, Boko Haram sun ce su Ahlus sunna ne, Shabab sun ce su Ahlus sunna ne, kaza sun ce Ahlus sunna ne, da haka ni ba zan yi sunna ba, ni ba ita. To kaga wannan ya faɗa bai ci jarraba ba. Dan sun ce su Ahlus sunna ne bai sa ka guda abin da Allah yake so. Kai dai abin da ake so kai imani abin da yake kai gaskiya ne.
In har abin da yake kai koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah ne, to ba ruwanka da wani wanda zai zo ya rabu da abin ya banna. Dan mai wannan falsafa din, mai irin wannan tunanin, to wata ran zai bar musulunci. Dan yanzu kuma masu yin ta'addan bi sifa am da sunan musulunci suke yi. To kaga sai ka ce kuma dangane da me? In ka ce sun karanta Bukhari, suna karanta Alqur'ani ma. Za su karanta aya, su ce ga abin da aya ta ce su yi, ko da ba daidai suka fassara ba. To da haka ita gaskiya ba ta buƙatar ka kalli suwaye a kai, ka ce in suwana ne zan yi, in ba suwana ba ne ba zan yi ba. Gaskiya ba ta buƙatar ka kalla ka ce tunda suwana suka rabu da ita to ni kuma zan kauce mata. Mun karanta a baya yadda mutanen annabi, ma'ana Shu'aib, suka zo suna nuna masa cewa su ba saboda waɗannan 'yan ƙauyen fa ba za su yi imani ba. Ba a yi wa gaskiya haka. Kowa yake kan gaskiya ka bi gaskiya in dai gaskiya ce. Don haka a nan sun riga sun canfa su, wanda dama wannan canfi ɗabi'a ce ta Larabawa. Laraba suna da canfi, sai su canfa abu. Idan mutum ya fito zai yi tafiya, idan yana tafiya sai ya gamu da hankaka ko wani tsuntsu, sai ya ga tsuntsun ya yi dama, nahiyar daman shi, to shi kenan sai ce da alkhairi, sai ci gaba da tafiyar. Idan ku ya ga yayi hagu sai ce babu alkhairi, sai ya dawo. Ya riga sun canfa wannan cewa wannan tsuntsun idan yayi kaza kaza ne zai faru. Duk wannan babu kyau, duk babu kyau. Al'ada ce ta mutanen jahiliya. Ko su ce in an ji kukan kaza to kaza ne zai faru, in an ji kukan kaza kaza ne. Shi yasa lokacin da rana ta kisfe ta yi rashin lafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokacin ɗansa Ibrahim ya rasu, sai suke cewa rana ta kisfe don mutuwar Ibrahim. Sai manzo Allah ya ce a'a, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa yin wannan kusubi dan wani ya mutu ko dan rayuwar wani. Da haka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. To da kada a canfa wannan a ce dalilin kaza kaza ne ya faru. Wannan duk babu kyau. Matukar abba sababin abba ne, to kada a zo a kulla a ce da shi za a yi amfani. Da haka a nan su ma sai suke cewa ai mun canfa ka da wanda suke tare da kai. Sai ce ta'irukum bal sai ce qala ta'irukum inda Allah. Ai wannan abin da ke samun ku na musiba, abin da kuka aikata ne daga wajen Allah ne. Allah ne yake saka muku a dalilin abin da kuka aikata. Dan haka bal antum qaumun tuftanun, ko mutane ne da ake jarraba, jarraba ce ki sa kuka game da duk waɗannan abubuwa. Da haka jarraba ku ake, kuma mun riga mun sani Allah yana jarrabawa da alkhairi, yana jarraba da wani alkhairi. Dan haka wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Haka mutanen Annabi Musa suka yi masa. Fa iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi. In a mai kyau ya zo ce a wannan namu ne, wannan daga wajen mu ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. In musiba ta same su sai su canfa Annabi Musa da wanda suke tare da ce ai dalilin su ne wannan musiba ta zo ta baro. Ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Wannan camfin, wannan musiba da ta same su daga wajen Allah ne, sakamako ne na abin da suke aikatawa. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, amma mabi yawancin su ba sa ganewa, ba su fahimci haka ba. Dan haka wannan ba daga annaba ba ne, ba daga mutanen ƙwarai ba ne. Wannan aya tana nuna mana camfi babu kyau. Dama manzon Allah ya hana, ce baya cikin mu duk wanda ya camfi ko aka yi mai, da zai zo ya camfa wani abu, ya fito zai tafi aikin alkhairi sai ya gamu da wani abu sai ce a yau fitowa ta tun daga na fara gamuwa da kuturu to ba sa'a, wannan camfi ne. Ko ya ce tun da na gamu da makaho ba sa'a, ko tun da na ji kukan tsuntsu kaza ba sa'a, sai ya koma. Ko kuma ya sa a yi mai, akwai wanda zai sa a yi mai ta yadda zai ce zai je gurin wani ce a duba mun zan yi kaza, shi kuma wancan ya ce to shi kenan, idan kaga kaza to akwai sa'a, in kaga kaza ba sa'a, duk babu kyau. Ba wanda ya san haƙiƙanin abin da ke gaba sai Allah. Kai dai abin da aka ce kai riko da sababi, al-asbab ash-shar'iyya. Akwai al-asbab ash-shar'iyya wanda shari'a ta yadda da su, sababi ne. Misali yanzu an ce mu nemi aljanna, asbab na neman aljanna kai sallah, kai azumi, kai imani, ka bi annabi, ka bi iyaye, kaga wannan asbab ne na shiga aljanna. Wannan asbab ne da shari'a ta yadda da su. An ce mu nemi arziki, amma sai aka ce mu tashi mu nema. A wajen neman arzikin aka ce an yadda kai kasuwanci, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Da haka an yadda kai kasuwanci, ka je ka sayar ka sayo, an yadda karɓi bashi, har ma Allah ya bayanin hukunce hukuncen bashi. Da haka bashi wata mu'amala ce da Allah ya halatta. An yadda da kyauta, An yadda da kaza, duk wannan asbab ne da shari'a ta yadda da su, amma ba a yadda da sata ba, ba a yadda da ƙwace ba, ba a yadda da fashi ba, ba a yadda da kisa ba. Waɗannan ba asbab ne da shari'a ta yadda da su wajen neman arziki. Da haka wanda zai tare hanya ya kashe mutane ya ce arziki yake nema, babu ko shakka wannan haramun yake aikatawa, babban zunubi yake da sabo, dan Allah bai sanya neman arziki ta hanyar sababi na haramun ba. Ko wanda zai sata, ko wanda zai ƙwace, ko wanda zai ci hanci ya rashawa ya ce abinci yake nema, ko wanda zai dinga sana'a ta haramun. Akwai masu yin abubuwan da ba daidai ba ne, haramun ne, an yi magana su ce abinci muke nema. To Allah bai sanya neman abinci ta hanyar haram ba. Wannan asbab ne amma gairu shari'a, ba na shari'a ba ne. Ka bi asbab na shari'a kuma suna nan da yawa, sun fi wanda ba na shari'a ba yawa. Hanyoyin halal sun fi na haramun yawa, halal ya fi haramun yawa. Inda za a ce kowa ya faɗa halal, to kowa zai samu abin da zai faɗa, dan duk wani abin da shari'a bata haramta ba halal ne. Huwa allazi ja'ala lakum, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ne ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa, lakum, an halitta gare ku gaba ɗaya. Da haka wannan duk abin da shari'a bata hana ba to halal ne. Da haka sai ka je ka yi. To a nan ana nuna mana haramcin yin canfi, babu kyau, ya saba wa tauhidi, ba abu ne mai kyau. Sannan ana nuna mana duk lokacin da ga abu mummuna to ka sani wannan abu daga Allah ne, da ka koma zuwa ga Allah. Idan ga abu mai kyakkyawa daga Allah ne, ka gode wa Allah madaukakin sarki. Kada ka jingina abin ga wani, ka dinga ganin cewa shine ya ka maka wannan ko shine ya sa baka samu kaza ba. Manzo Allah ya ce da abin da ya kuskure maka dama Allah bai rubuta zai same ka ba, da abin da ya same ka Allah bai rubuta zai kuskure maka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an daga alƙalma, takaddu sun bushe, komai ya riga ya shiga. Sai kuma Allah ya ce mai wakana fil madina.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a cikin wannan gari akwai wasu jama'a, wasu mutane guda tara, yufsiduna fil ardi, suna yin banna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyarawa, ba sa kayo gyara, ba sa yin gyara. Qalu, suka ce wa juna, taqasamu billahi, ku yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu fakon shi, za mu kwanta mai kwantan ɓauna da daddare, wa ahlahu, da iyalan shi, mu kashe su. Summa lanaqulanna liwalihi, sannan in gari ya waye za mu cewa majibinta lamuransa, ma shahidina mahlika ahlihi, mu ban ma san, ba mu halarci halakar kashe iyalansa ba, mu halarci gurin da abin ya faru ba, ma san me ya faru ba. Wa inna lasadiqun, haƙiƙa gaskiya muke faɗa. Wa makaru makran, Ubangiji ce sun kulla makirci. Wa makarna makran, mu kuma mun kulla yadda za mu warware wannan makircin. Wa hum la yash'uruna, alhali bus sani ba. Fanzur, ka duba, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Anna dammarnahum, Ubangiji ce mun dirkake su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'ina, gaba ɗaya. Da haka a nan Allah madaukakin sarki yana gaya mana abin da wasu mutane suka yi daga cikin mutanen Annabi Saleh. Waɗannan mutane gaggagaggan maɓannata ne, fitinannu ne, jagorori ne a cikin ɓanna da jan mutane zuwa ga yin ɓanna. Allah ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a cikin wannan gari al Madina, ai wannan gari da Salihu yake zaune, Annabi Salih yake zaune, Madainul Hijr, A Mada'inu Salih gari ne da yake a arewa maso yamma na jazirar Larabawa, tsakanin Hijaz da Sham. Wannan a nan wannan garin yake. Kusan musulmai na wucewa ta wannan gari idan za su je ƙasar Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je yaƙin Tabuka sun wuce ta wannan gurin, kuma har yanzu gurin yana nan Mada'in Salih. Mutum yana iya zuwa ya ga har yanzu wannan guri na nan. Da manzo Allah ya zo aka zo za a shiga gurin, manzo Allah ya ce ai maza a wuce, kamar yadda za mu ji a gaba. Manzo Allah ya ce ai maza a wuce, kada a tsaya, ko ma ruwa kada wanda ya ɗiba ya sha ruwan gurin, ai maza a wuce, ko mutum ya shiga yana mai kuka ko yana mai kukan zuci. Dan haka a cikin wannan gari, to wannan gari ne Allah ce wa kana fil Madina, a cikin wannan gari akwai tis'atu rahatin. Ar-rahat su ne jama'a wanda za su kai 10, za su kai 9, za su kai 10. To kuma sai aka ƙara da tis'a, aka faɗi adadin. Da haka nan malamai suna cewa kamar nan an raba abu ne zuwa gare shi, izafatu shay'i ila nafsihi. Ma'ana inda an yi amfani da lafazin tis'a zai wadatar, in an yi amfani da lafazin rahat zai nuna adadi ne dai zai kai 10, amma sai Allah ya haɗa duka biyun dan abin ya fito a fili. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a Madina akwai wasu jama'u guda 9, mutane ne guda 9, amma kowa ƙarƙashin shi akwai jama'a. Da haka waɗannan mutane kuma gaggagaggan mutane ne, fitinannu ne, sun fitini kowa a garin, kowa tsoron su yake ji, ko dan su ne manyan gari, suna da kuɗi kuma suna da mulki. An yi ta ƙoƙarin faɗar sunayensu, amma babu wani nasi sahihi da ya zo da sunayensu, sai dai abin da aka jiyo daga ahlul kitab. An rawaito misali ana cewa akwai Ru'ama, akwai Ru'aym, akwai Hurami, akwai Huraim, akwai Dabba, akwai Sawabba, akwai Ri'ab, akwai Mista, sai Qudar. Qudar kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa bidan milqab wa takhfif dal. Da wani sa muna cewa Qudar, sai ce a Qudar ne, dalin din takhfif ba shadda akai Qudar, wanda shine ya je soke taguwar da umarnin sauran. Shine da suka gama shirya ga abin da za su yi a kashe taguwar nan, sun gama tattauna duk sun yarda, shi ya je. Allah ce izin ba'asa ashqaha, lokacin da suka motsa suka tayar da wanda yafi kowa lalacewa a cikin su, domin sun riga sun haɗa ka a kashe, to wa zai yi? Sai ce shi zai yi, shi Kudar, sai je soke ta. To waɗannan mutane guda 9 wasu suka ce sunayensu kenan, wasu kuma suka ce ba haka ba ne sunayensu kaza, an samu bambanci, amma dai da abin da aka jiyo daga ahlul kitab ne. To waɗannan mutane guda 9 yufsiduna fil ardi, Allah ya ce suna yin ɓanna a bayan ƙasa. Me ya ɓanna a nan? Ma'ana suna kafirci, suna zalunci, suna hana a karɓi gaskiya, suna cutar da bayan Allah. Dama kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da mutum zai na zunubi to ɓanna ne a bayan ƙasa. Wanda zai sha giya maɓannaci ne a bayan ƙasa, wanda zai sata, wanda zai kisa, wanda zai ci rashawa, duk wani zunubi da mutum zai aikata a bayan ƙasa to maɓannaci ne. Haka nan wanda kuma zai zo ya lalata ƙasar, gurin da ake noma ya lalata gurin, gurin da ake kiwo ya lalata, an yi shuka ya ɓata ta, wannan ma maɓannaci ne a bayan ƙasa. Duka waɗannan maɓannata ne. To su waɗannan ɓannarsu ɓanna ce ta kafirci, ta cutar da mutane, ta cutar da bayan Allah. Su ne suka soke wancan taguwa ta Salihu lokacin da suka ce a ba su aya, ya ce ga taguwa nan, da taguwar ta fito suka je suka soke ta. Su waɗannan mutanen suka tattauna, Qudar ya je ya soke ta. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar. Allah ya ce suka kirawo ma'ana mutumin su ya zo ya tashi ya soke wannan. Da haka waɗannan mutane me suka yi? Suka haɗu, ƙalu suka ce taqasamu billah, ku yi rantsuwa da Allah. Ma'ana suka gaya wa junansu, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, abin da za ku yi, mai rantsuwa da Allah, mai alkawari cewa lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu kwana yau da daddare akan mu kashe Annabi Salihu da iyalan shi. Shine albayat. Albayat a nan lanubayyitannahu shine za mu afka masa cikin dare ba tare da ya sani ba, mai kisan gilla, shine albayat. Ma'ana za mu kwana da wannan, wa ahlahu, mu kashe shi da iyalan shi ma gaba ɗaya. Abinda za mu yi kenan. Wasu malaman tafsiri na cewa sun yi wannan alkawarin ne bayan sun kashe, bayan sun soke taguwar. Ya gaya musu cewa fattaqullaha wa ati'un, Wala tuti'u amral musrifin allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Lokacin da ya musu wannan wa'azi, suka soke wannan taguwa, sai ce ko tunda kun yi wannan bannar, to ku jira nan da kwana 3, ku jira abin da zai faru. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam, kwana 3, zalika wa'dun ghairu makzub, alƙawari ne da babu ƙarya. Sai suka ce to abin da za a yi kafin kwana 3 mu kashe shi, in ma gaskiya ne azaba za ta zo to mu riga kashe shi, in kuma ba gaskiya ba ne mu dai gama da shi. Suka haɗu suka kulla wannan, suka yi wannan mitin, suka ce kuma abin da za a yi bayan mun kashe shi, sun mala na ƙulanna li waliyihi, sannan za mu gaya wa waliyan shi. Wali shine majibincin jini, wanda idan an kashe mutum zai tsaya ya ga lallai sai an karɓar mai haƙƙi, shine magajin wannan mutum. Kamar ma'ana a shari'a asaban mutum, asaba su ne masu cin gado da asibci, kamar ɗa, kamar uba, kamar kaka, kamar wan uba shaƙiƙi ko ƙanin, ma'ana ƙanin wan uba shaƙiƙi da ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa ne abu, waɗannan su ne auliya, su ne asaba. To irin wannan su ne waliyan jinin mutum. Idan wannan na nan, ma'ana su ne za su iya haɗuwa idan an kashe mutum, ce lallai suna buƙatar a bi musu diyya ko abin da ya kama da wannan. To waɗannan sai mu ce musu idan gari ya waye, sai mu ce ma shahidna mahlika ahlihi, mu ba mu ma halarci gurin da aka kashe iyalan ba, ba mu ma je gurin ba bare wani abu ya faru, wa inna lasadiquna, kuma tabbas mu gaskiya muke faɗa. Sun gama sun shirya wannan. Anan kamar yadda Allamatu Shanqiti yake faɗa, ya nuna ‘yan uwan Annabi Salih sun zama kariya gare shi, dan gashi suna cewa za mu kashe shi, amma in masu kare shi cikin ‘yan uwan shi suka taso sai mu ce mu ba mu je ma gurin da aka yi kisan ba. Kun ga kenan ashe suna tunanin ba za su iya kashe shiga da gaba saboda wannan ‘yan uwan nashi. To wannan yana cikin hikima da Allah yake aiko manzo daga cikin mutane karan kansu. Akwai wanda zai tsaya ya kare manzan ba don komai sai don alaka ta jini, ko da ba addini. Abu Talib ba irin gudunmawar da bai ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, ba za su iya taba ka ba duk yawan su sai dai an binne ni in na mutu. Kun ga yana ba manzan Allah kariya saboda me? Saboda dafi'un nasab, saboda nasaba, saboda dan uwan shi ne, dan dan uwan shi ne, da wanda yake kariya ba zai iya bari a taba shi ba. To ana samun irin wannan, da haka hikima da Allah yake aiko manzo daga cikin waɗannan mutane. Da haka nan su ma ƴan uwan Salih sun zama mai garkuwa, har ba za a iya taɓa shi ba sai dai a bayan idonsu. Idan kuma an taɓa shi ɗin, to shikenan za kuma a yi ƙoƙari a nuna musu ba su suka yi ba. Da haka za su yi rantsuwa da Allah su ce ma shahidina mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Lokacin da suke yin wannan abu, Allah yana jin su yana ganin su. Kuma Annabi Salih bawa ne na Allah, kuma Allah ne ya aiko shi. Da haka Allah ya ce wa makaru makran, sun kulla makirci. Ku duba Allah ya tabin nakira wa makaru makran, sun kulla makirci, makirci mai girma. Wa makarna makran, sai Allah ya mayan musu da martani da irin aikin da suka yi. Aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya ce mu ma muka warware wannan makircin nasu. Ba a sibata Allah da makirci kadai, a ce Allahu makir, ba a sibata Allah da haka, sai dai a sibata shi bil muqabil, a ce Allahu makirun bil makirina. Allah yana warware makircin masu makirci. Amma kadai haka ce Allahu makir ba a yi, dan shi al makru asali siba ce ta zammu, siba ce ta kushewa, ba ta yabo ba, ba ta kamala ba. Siba wadda ba ta kamala ba, ba a sibata Allah da ita. Sai dai kamar irin wannan siba din za mu ga Allah yana kawo ta danganta zuwa gare shi a yayin muƙabilin mai da martani ga wanda suka irin wannan. Wa makaru makaran, sai Allah ya ce wa makarna makara. Da haka sun yi makirci, Allah ya ce mun mayan musu da makircin su. Anan sai Allah ya kira abin da ya da shi ma makaru, duk da ba makirci ba ne irin nasu, sai Allah ya kira shi da irin makaru, yadda suka ɓoye suna yi, suna tunanin an gama, ba wanda ya ji su, ba wanda ya gani. Haka Allah ya shirya mun su ma ba tare da sun ji sun gani ba. Da haka an musu aljaza'u min jinsil amal. Allah ce wa hum la yash'urun, alhali ba ma sa ji, ko a jikinsu ba su yi shi'urin cewa Allah yana ganin su ba, ba su yi shi'urin cewa Ubangiji zai kama su ba, ko a jiki ba su ji irin wannan ba. Wannan kuma alama ce ta tatsewa. Yayin da mutum yake sabo, yake saba Allah, ya ji kuma cewa shi ba ma wanda yake ganin shi, Ya cewa ya fi ƙarfin Allah, to wannan alamar taɓewa ce. Shi yasa duk wanda zai sabo ya ɓoye, yayin da zai yi saɓon ya ɓoye, in giya zai sha sai ya tafi inda ba a san shi ba yana ɓoyewa, in ya ga wani wanda ya sani ya ɓoye, ko a cikin gida ya kulle ɗaki, to wannan akwai alamun zai iya tuba ya daina. Tun da kaga yana ɓoyewa, ma'ana har yanzu akwai sauran tsoro a tare da shi, kuma akwai sauran fahimtar cewa laifi yake. Ko da ya ɓoye, ya san bai ɓoye wa Allah ba dai, amma yana jin laifi yake. Amma mai yin sabo a fili ƙarara zai fito gaban mutane ya sabo, to wannan alamar taɓewa ce, dan yana nuna kenan abin da yake ba ma jin sabo ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umma ta mu'afa, za a ba su lafiya, za su iya warkewa daga cutar da suke ba ma da ita ta sabo, amma banda masu bayyana sabo. Su wannan da wuya su tuba, dan lokacin da suke ba ma sa ɗaukar sabo ne, shi yasa suke fitowa su a cikin mutane. Shi yasa yin sabo a ɓoye, laifin wanda ya yi a fili ba daidai ba ɗaya suke ba. Shi wanda ya yi a ɓoye, alal akalli ya ɓoye, bai tallata wani ba. Wanda ya yi a fili kuwa ya tallata wani, gobe zai samu wani zo yi tare da shi, jibi zai samu wani zo yi tare da shi. Idan akwai yaro guda ɗaya a unguwa yana shan wiwi, amma baya sha, sai ya gangare ya biya can wani guri ya fake zai sha kayan shi. In zai zo unguwa sai ya goge ya shirya kamar ba shi ba. Za ga zai daɗe bai lalata yaron uwa fiye da wanda zai zauna a cikin unguwar yana sha akan layi, ya ɗan koma gefe, gobe sai gan shi da wani, jibi zai gan shi da wani, da haka sai ta lalata yaron unguwa ɗin. To da haka yin zunubi a ɓoye alamu ne na cewa har yanzu da saura mutum zai iya tuba fiye da wanda zai zo ya a fili. To su a nan sun ɓoye suna yi, amma ba ma sa jin cewa Allah yana ganin su. Da haka akwai alamun taɓewa a tare da su. Allah ce wahum la yash'urun, ba ma sa shi'uri. To a me ya faru? Malamai na cewa sun tafi, sai Allah ya aiko da wani dutse, sai ya dirkake su gaba ɗaya, ya ma'ana dammare su, ya dirkake su, ya kama su, ya zamana wannan a dutse ya kashe su. Wasu ma suna cewa abin da ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da wata iska ne, ko kuma ya aiko musu da kogo suka shiga. Da suka shiga cikin wannan kogo suna jira dare yayi su fito su kama Annabi Saleh su aiwatar da abin da suka yi niyya, sai dutse ya gangaro sai ya rufe bakin kogon, shikenan suka halaka, ba ma wanda ya san inda suke. Da haka dai almuhim Allah ya halakar da su. Shi yasa Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, ka duba yaya ƙarshen makircin su ya kasance, shine halaka. Allah ce anna dammarnahum, mun dirkake su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'in, gaba ɗaya. Da haka Allah madaukakin sarki ya halakar da su gaba ɗaya, da su da mutanen su gaba ɗaya. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Dama Allah ce mummunan makirci baya hada da kowa sai da wanda suke aikata shi. Da haka Allah ya halakar da su. A cikin wannan aya za mu ga irin kariya da Allah yake baiwa bayansa manzanni da annabawa. Gashi an je an shirya, Annabi Salih bai san me aka shirya ba. Mun an shirya za ka kashe cikin dare, amma Allah ya kare shi. To wannan daga irin kariyar da Allah yake ba masu gaskiya da manzanni a dangane da abin da suke yi. Sannan kuma a nan har wayo za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake halakar da duk waɗanda suka saba da duk wanda suke abu ba daidai ba, kamar yadda Allah ya halakar da wannan. Bayan Allah ya halakar da su, sai Allah ya ce fatilka buyutuhum.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am, Allah ya ce fatilka buyutuhum, waɗancan gidaddajin su ne, khawiyatan, ga sunan babu komai a ciki, ko ga ce duk sun rurrushe sun fada kan junansu, bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi. Inna fi zalika la aya, a cikin wannan akwai aya li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sani. Wa anjayna allazina amanu, muka tsiratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, suka kasance suna bin dokokin Allah, suna kiyaye dokokin Allah. Ma'ana bayan Allah ya halakar da samudawa, Sai Allah yake gaya wannan al'umma, fatilka buyutuhum, waɗancan gidaddajin su ne, ma'ana ga gidaddajin nan a nan yadda ake maganar kamar kai ka ce ga su kana gani. To abin da yasa ya zo da wannan uslubin, saboda su mutanen da Alkur'ani ya sauka a cikin su suna wucewa ta wajen wannan gidajen, suna ganin gidajen, da haka sun gani. Shi yasa Allah ce fatilka buyutuhum, waɗannan da kuke gani waɗancan gidajen su ne. Khawiyatan, ga gidajen nan sun faɗi, ba kowa a ciki, sun rushe, sun ruguje, babu kowa. Dan me? Bai ma zalamu, dan zaluncin da suka yi. Ku duba a nan sai Allah ce bai ma zalamu, dan zaluncin da suka yi. Sai Allah ya fito da kalmar zalunci, ba ce bai ma kafaru ba. Saboda me? Saboda zaluncin da suka yi ya hada da kafirci da zalunci. Da haka aka fito da sifar zaluncin fili dan ka gane cewa abin da suka yi Allah ya halakar da su ba ƙaramin zalunci ba ne. Zalunci na shirka da Allah, zalunci na cutar bayan Allah. Da haka wannan abin da suke ba ƙarami ba ne. Shi sa Allah ce bai ma zalamu, saboda wannan zaluncin ga gidaddajin su ga yadda Allah yi. Farkon zalunci a nan shirka, saba wa Allah, kafirci, sannan kuma zaluncin da suka yi na bayan Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka ambata, ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tadkhulu ala haula'il qaum, kada ku shiga gidaddajin waɗannan mutane, illa an takunu bakina, sai dai in kuna kuka. Fa in lam takunu bakina, in ba kwa yin kuka, fala tadkhulu alaihim, kada ku shiga gurin, kada ku je ku shige wannan gurin. An yusibakum misla ma asabahum, kada abin da ya same su ya same ku. Wannan yana nuna mana duk lokacin da ka zo wani guri da Allah ya halakar da wasu mutane saboda saban Allah, to ka tuna Allah, zuciyarka ta rorawa, zai nuna kai ma kana cikin jin tsoro da wannan abin da suka aikata. Amma in ka zo gurin kana dariya, kana murmushi, kana jin daɗi, kana cewa kai ka zo ɗeba kewa, ɗeba kaza, to wannan ya nuna baka damu da saban Allah da aka yi a gurin ba. Shi yasa ba a zama gurin masu sabawa Allah, dan in ƙoba ta zo sai ta hada da kai. In ka je ka nuna damuwa, in har ta kama dole kana zaune a gurin ba da za a yi, to a ga damuwa a tare da kai. To ko azaba ce ta zo ta hada a lahira, Allah zai ware ka, ba za ka shiga ciki ba. Domin me? Dama baka so, kana zaune ne a bisa tilas, a bisa jin da. Amma in kana zaune ana ɓanna, kana ji baka hana ba, kai shiru, to duk abin da zai same zai same ka, kuma kai ma mai laifi ne, domin ka zauna ka yi musharaka da su. Ya zo haka na Abdullahi na Umar ya ce mararna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala alhijri, ne mu da manzan Allah mun wuce ta wajen gidajen waɗannan mutane. Faqala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce mana la tadkhulu masakin allazina zalamu anfusahum, kada ku shiga guraren da wanda suka zalunci kansu suka zauna, illa an takunu bakina, sai dai in kuna yin kuka, an yusibakum misla ma asabahum, dan kada abin da ya same su ya same ku. Summa zajara fa asra'a hatta khallafaha, nan da nan manzo Allah ya saki ragamar abin hawan su, yi wa dabbar sa tsawa, yayi maza ya wuce gurin, ba tsaya gurin ba, nan da nan aka zo aka wuce gurin. To da haka wuraren ana wucewa, ana cewa waɗanda suka yi imani da Salihu mutum 4,000 ne. Da Allah ya tashi halakar da su, sai wa Salihu wahayi cewa ya fita shi da waɗanda da Allah ya tashi halakar da waɗanda ba su yi imani ba, sai aka yi wa Annabi Salihu wahayi ya fita tare da waɗannan wanda suka yi imani, dan kada abin da ya samu waɗancan ya same su. Kuma a gaya mai cewa nan da kwana 3 azaba za ta zo. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makzub, alƙawari ne wanda ba na ƙaryatawa ba. Allah ya aiko tsawa da iska ta zo ta sa tsawa da ƙara ta zo ta halaka su gaba ɗaya. Allah ya ce fa amma samudu fa uhliku bit-taghiya, an halaka su bit-taghiya da wannan ma'ana tsawa mai ƙarfi. A wani gurin Allah ce fa akhazatuhum sa'iqatul azabil huni, azaba ta tsanani, tsawa ta azaba ta tsanani. Su malamai sun ce an hada da tsawar tare da ƙara, sannan abin ya zo ya same su bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A wani gurin Allah ya sibata mana yadda suke, ma'ana yadda gidajen su. Kun ga ana Allah ce fatilka buyutuhum khawiya. Khawiya zaka je ka samu gidajen duk sun runguje, sun zama kongo, sun fada, sun ruguje, rabi ya fada kan gini. To wani gurin kuma sai Allah ya gaya mana ai fakanu ka hashimin muhtazir, in ka je za ga kamar irin garke ne na dabbobi aka zuba abinci, suka ci suka tattake abincin suka bar shi a nan, aka kore dabbobi. In ka zo Da ka zo gurin zaka bin cewa lalle nan sun ci abinci, kuma gashi nan an tattake shi. To haka gidajen suka zama. Mana Allah madaukakin sarki ya gama da su. Allah ya ce wa anjayna allazina amanu, muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, waɗanda sun kasance suna kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. An ce an tseratar da su zuwa na gari da ake kira Ras, da haka sai ya zamana nan suka zauna suka yi zurriya a gurin. Wasu suka ce sun koma wajen gefen Yaman, nan suka zauna suka gina wani gari da ake kira Hadramaut, wanda har yanzu garin yana nan Hadramaut. Suka ce a nan suka zauna har ma shi Salihu ya rasu a wannan gari. Wasu suka ce a sun zo Falasɗin ne. Almuhim dai Allah ya tsiratar da su, sannan ya tsiratar da su ne Allah ya bayyana dalilin da ya sa tsiratar da su, allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Ma'ana sai ba ta imani ta sanya suka samu rangwame da tsira, wa kanu yattaqun, kuma sun kasance suna kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Wannan kissa take gwada mana cewa duk wanda ya ja da abin da Allah ya ce, to Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba. A nan an saukar da wannan kissa, an yi bayanin ta a cikin wannan sura dan a gaya wa ire-iren waɗannan mutane na Makka da suke ja da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi, to ba ku sani waɗanda suka gabace ku da suka ja suka ma ce azabar ta zo kamar yadda kuma kuke faɗa, to ku sani ba ga abin da ya same su. Kuma wannan abin da ake gaya muku ga gidaddajin can kuna wucewa, kuna ganin abin da ya faru. Don haka ku kiyaye kanku, ku koma ku bi Allah Maɗaukakin sarki, domin ba za ku gagari Allah Maɗaukakin sarki ba. Daga nan sai aka shiga kissa ta huɗu, ita ce kissa ta ƙarshe a cikin wannan sura, kissar Annabi Lut, wadda idan Allah ya kai mu gobe akan ta za mu tashi. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ka karɓa abin da muke gabatarwa, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka baiwa masu marasa lafiyan mu lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu. Allah ka ƙara mana wadata da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi a wannan waje, Allah ka biya masa buƙatar shi, Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.